Labaran mako.
Ga kanun labaran. Gwamna Radda ya ƙaddamar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa. Gwamnatin Zamfara ta sha alwashin kawo sauyi a ɓangaren shari'a. Rundunar sojojin Isra'il ta kai hari wa ƙasar Siriya. A rahotanninmu na wannan mako za ku ji cewa a shirye gwamnatin jihar Katsina take ta ba da goyon baya ga harkokin kafafen sada zumunta na zamani. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya gabatar da kasafin kuɗin wannan shekarar ta 2024 na kimanin Naira biliyan 458 ga Majalisar Dokoki ta jihar Katsina. A wani zama na gaggawa da majalisar ta yi sakamakon matsalolin tsaro da suka ƙara bujurowa a jihar Katsina a 'yan kwanakin nan. A kasafin kuɗin, ɓangaren albarkatun ruwa shine ya fi samun kaso mafi tsoka har kimanin kaso 20.35 a cikin ɗari. Sauran ɓangarorin da za su samu kason sun haɗa da ɓangaren ilimi da ɓangaren ayyuka da na lafiya, ɓangaren noma da sauransu. A dai makon da ya shige, gwamnan jihar Katsina ya buɗe taron masu ruwa da tsaki kan harkokin kasuwanci karo na 15 a jihar Katsina. Taron, wanda aka yi a ranar Litinin 7 ga watan 11 shekara ta 2023, an gabatar da shi ne a babban ɗakin taro na sakatariyar ma'aikata ta jihar. Manyan 'yan kasuwa da hukumomin da suke kula da kasuwanci da ci gabansa na ƙasa ne suka halarce shi domin tattauna sabbin dabaru da yadda za a zamanantar da harkar kasuwancin. Taken taron na wannan shekarar dai shine zamanantar da kasuwanci a hanyar rungumar fasahohin zamani domin ci gaban ƙasa. A taron, gwamna ya sake jaddada manufofin gwamnatinsa na inganta harkokin kasuwanci domin samar da ayyukan yi ga matasa. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara a Najeriya ya yi alwashin kawo sauyi ɓangaren shari'a a jihar. Gwamnan ya jaddada wannan ƙudurin ne na ganin an samu 'yancin cin gashin kai tare da sauya fasalin shari'a a jihar Zamfara. Wannan bayanin na gwamnan ya zo ne a ranar Litinin ta wannan mako da ya gabata, sakamakon ziyara da gwamnan ya gudanar domin gani da ido a manyan kotunan jihar. Wannan bayani yana cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar, Suleiman Bala Idris, ya fitar a ranar 7 ga wannan wata na Nuwamba. Sanarwar ta ce makasudin ziyarar aikin shine duba yanayin kayan aiki da ababen more rayuwa a manyan kotunan. Haka kuma gwamnan ya sha alwashin rashin tsoma baki a harkokin shari'a a jihar. Ƙasar Isra'il ta kai hari ta sama a ƙasar Siriya a ƙarshen wannan makon, abinda ƙasar ta Isra'il ta kira mai da martani ne kan wasu harin rokoki biyu da ƙasar ta ce an kai mata a yankin Tuddan Golan da ta mamaye a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wannan harin na zuwa ne bayan zaman ɗarɗar da ake fama da shi a iyakokin ƙasashen biyu tun bayan ɓarkewar rikici tsakanin Isra'il da Falasɗinawa. Ƙarshen labaran wannan makon kenan.
Kayan ƙwarai sayan su shine sayan nagari. Alheri Blog a ko'ina yanzu ya yi fice.
Tarƙashi, lallai haƙiƙa samun ingantaccen bulo mai ƙwari gami da inganci sai kun ziyarci shahararren gidan bulo mai suna Alheri Block Industry.
Ku iya samun su a babban ofishinsu da ke birnin Katsinan Dikko, a kan shataletalen Strolling Clinic, titin Hassan Usman na Gogo.
Ko kuma a rassansu da ke kan titin zuwa Kaita da ka wuce makarantar Dai Sahara kusa da bangon majalisar jiha.
Da kuma titin zuwa Jibiya, daura da gidan wasa na Dr. Mamman Shata, Open Theater.
Ko kuma Sabon Gida daura da filin sukuwa, duk a cikin birnin Katsinan Dikko, da kuma garin Dutsen Ma daura da gidan rediyo.
Da kuma lamba C5 Line Umaru Musa Yar'adua da ke Millennium City, jihar Kaduna.
Kaduna.
Da kuma adireshinsu na Abuja da ke DD bayan gidan man Eyo kan titin Zuba Expressway.
Ko kuma a tuntuɓe su ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 07002224444, ko kuma 07004422222. Alheri Block Industry, bululuwanmu masu inganci.
Ku zo ga sabon albishiri. Daɗin kowa. Garaɓasa ta sauka gari. Daɗin daɗi.
Albishirinki, uwar gida.
Goro, ina dai fatan ba kishiya za ka yi min ba.
Ina uwar gida, ai daga ke ba ƙari.
Ai fa, to ina jin ka mai gida.
Daga yanzu mun daina takakkiya garuruwa masu nisa don yin sayayyan kayayyakin masarufi ko kayan sawa na yara, ko ma na manya da kayayyakin gida kamar su kujeru da sauransu, har ma da kayayyakin lefe ga mai hidimar ƙarin aure. Tun daga katafaren kantin Daɗin Kowa Superstore da ke nan Katsina.
Madalla talle, in ji amaryar danko, ka ce dai naisa ta zo kusa.
Daɗin Kowa Store na nan a gab da shataletalen GRA Roundabout da ke kan titin Hassan Usman Katsina, daura da CBN a nan garin Katsina. Ko reshen mu da ke sabon titin Kwadon bayan Stadium Katsina, ko a kira mu ta lambar waya 08038214534 582 ko 08061552388 ko 08065529956 ko 08031802213. Daɗin Kowa Store, Kano huta.
Daɗin kowa, kantin daɗin daɗi, kantin da ake more ma kuɗi, zaɓin kowa.
Ina ya hijama.
Kai, Allah ne sauƙi.
Alhaji, ya dai jikin ne dai ko?
Wallahi dan baba, lafiya dai ta yi karanci gare ni. Daga yau ciwon kugu sai na kafafu, kai wata rana har da kumburi ga kasala.
To Alhaji, ai tashi ake a nemi magani, ba sai an makara ba.
Ai ina ganin ka ƙasar waje kawai zan fita.
Ƙasar waje Alhaji, ga mu da Al'inaya Hijama a nan Katsina.
Al'inaya Hijama, to ai ƙaho kenan na zamani ko?
Al'inaya Hijama.
Kai, Allah ne sauƙi.
Alhaji, ya dai jikin ne dai ko?
Wallahi dan baba, lafiya dai ta yi karanci gare ni. Daga yau ciwon kugu sai na kafafu, kai wata rana har da kumburi ga kasala.
To Alhaji, ai tashi ake a nemi magani, ba sai an makara ba.
Ai ina ganin ka ƙasar waje kawai zan fita.
Ƙasar waje Alhaji, ga mu da Al'inaya Hijama a nan Katsina.
Al'inaya Hijama, to ai ƙaho kenan na zamani ko?
Al'inaya Hijama Alhaji, ai sun wuce nan. Baya ga hijamar fidda mataccen jini na cututtukan da ke addabar ɗan adam. Tashin farko, Al'inaya Hijama suna da na'urorin gwaji kala daban-daban don ma gano takamaiman abin da ke damun ka. Kana aje ga mataki na gaba.
Sunana Alhaji Aminu Yusuf Mamandi Katsina. Muna da ainihin checking da muke yi na abin da ya shafi ciwon kai, rikicin aljanu, rikicin jinin al'ada da borin jini da la'afil kaif, wanda shi ne wanda yake murɗe ba jijiyoyi, yake murɗa wuya ko ya murɗa baya, sai ga mutum ya duke. Za ka ɗauka cewa wannan tsuha ne. Wannan ba tsuha ba ne, ciwo ne. Menene abin da mutum ya kamata a ce ya yi? Ya zo insha Allahu Rabi ya tuntuɓe mu a wannan cibiya tamu ta Al'inaya Hijama a nan jihar Katsina.
To ya za a yi Alhaji?
Tashi mu tafi raka ni.
Al'inaya Hijama suna nan a saman bene daga gabas, suna kallon gidan man kokiya, dab da rawan mai fensir na Ƙofa Marusa a nan Katsina, ko a kira 08069589413. Al'inaya Hijama, lafiya uwar jiki.
Al'inaya Hijama masu aiki na gaske.
A rahotanninmu na wannan makon za ku ji cewa
A makon da ya gabata, Hukumar Hisba ta Jihar Kano a Arewacin Najeriya ta yi alkawari ga masu amfani da kafar sadarwar zamani da aka fi sani da TikTok cewa za a yi musu auren gata da ba su sana'o'i da tura su ƙaro karatu idan har suka sauya halayyarsu tare da daina yaɗa abubuwan da ba su dace ba a shafukansu. Kwamandan rundunar ta Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya sanar da hakan a wata ganawa ta musamman da suka yi da 'yan TikTok ɗin a ofishin hukumar da ke birnin Kano a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Shugaban na Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya bayyana cewa daga cikin ayyukan Hisba har da gyaran tarbiyya don mu dinga baiwa matasa shawarar yadda za su tafiyar da rayuwarsu. A shirye gwamnatin jihar Katsina take da ta bada goyon baya ga harkokin masu yaɗa labarai ta kafofin sadarwar zumunta na zamani. Kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina, Dr. Bala Salisu Zango, ya bayyana haka a lokacin da yake ƙaddamar da taron ƙara ma juna sani ga masu ta'ammali da kafofin sadarwa na zamani.
Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda a shirye take ta haɗa kai da ku 'yan social media domin kawo ma jihar Katsina gaba da.
Al'ummar jihar Katsina ci gaba, kuma a take ta baku dukkanin goyon bayan da kuke buƙata akan ayyukanku in Allah su yarda.
Wajen yaɗa labarai da harkokin yau da kullum da aka fi sani da social media da cibiyar horar da matasa sana'o'i ta Katsina, wato Vocational Center, haɗin gwiwa da kafar yaɗa labarai ta yanar gizo da ke Katsina mai suna Katsina Times suka shirya, da aka gabatar a ɗakin taro na cibiyar da ke Ƙerau a cikin birnin Katsina.
A madadin editocinmu Abdulaziz Nasir Kwanarya, Hussaini Bara'u Wurma, wanda ya tace mana sauti Lawal Usman Yarima, wanda ya haɗa mana hoto Abba da Neji, wadda ta kawo mana rahoto Fatima Rabi'u Wowo, tsarawa da bada umarni Abubakar Ayuba Masanawa. Sai ni da na karanta na gabatar, Aminatu S. Muhammad, nake cewa sai mun sake saduwa a wani makon.